Ina jin ki.
Ai ina ganin da ni ya sai ya ce yana so. Ina ganin ai da na gama cabawa. Saboda yana burge ni kullun ya shigo ajin mu.
Allah ko?
Ina burge ni matuƙar burge ni.
Ke kenan. Ai da ni ce abin da ya fi ƙarfin morewa. Da sai na yi shi, abin da ya fi ƙarfin taɓawa ma sai na yi shi, saboda ya sayyadi ga kamun kai ga ilimi. Ki duba duk karkaran nan wa ya kai shi? Ai Hibbat, kawai ke ki gode wa Allah, ki ɗaga hannu ki gode wa Allah.
Mu ne miki farin cikin ma Allah ya ba mu.
Kwa gama alayen kuma idan san shi kuke yi ba samu za ku yi ba. Ku gama zagaye-zagayen ku.
Au, haka ma za ki ce? Ai dama ba cewa muka yi muna son shi.
A'a, ai tsoro nake ji kawai ta zagaye a cikin ku.
A'a, me yayi zafi?
Mu ma dai Allah ya ba mu ya taki.
Amma ba a wannan kakkara ba ko?
A'a.
Kin san shi kaɗai ne ba ka masa. Sai dai ki je wata kakkara ki nemo.
Kika san abin Allah?
Eh?
Ai namiji ai ba mace ɗaya aka halitta masa ba.
Ke? Me yake cewa?
Eh mana. Ai ba mace ɗaya aka halitta wa namiji Na sani mana.
Ke kin san me yake cewa?
Amma dai ai na san naki me kike.
Kin samu matsala.
Saurari batun da nake miki yanzu iwar haka.
Ya sai dai wai da gaske kake zaka iya aura ta?
Hibbatu kenan. Ai abin da nake so ki gane.
Eh.
In dai har ba zan aure ki ba, ai ba zan taɓa zuwa kusa da ke ma mu dinga magana da ke ba. Saboda ni magana ɗaya nake, da gaske nake. To sai me kuma tambayar take?
Dama kawai wannan kaɗai nake son tambaye ka kuma na
Auren ki nake so in yi ki zan min sa.